Sai koma nafsun mulhama fa wa nafsun wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To zai ka zama nafsun mulhama, ko a yi mata ilhamin fajirci ko taqwa. Sai aka ce to qad aflaha man zakkaha, ita ran nan fa wanda ya samu babban rabo shine wanda ya tsarkaka kira. To shine in an samu ilimin addini sai a sami ulama'u tazkiyatun nafs, ulama'u tazkiyatun nafs, wanda ita nafsu ɗin nan ba abin da zai rinjaye ta sai zikiri, shine zai karya ta. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Daga nan in ta zamo nafsun mulhama sai ta yi taraki, sai ta koma nafsun mutma'inna. Nafsun mutma'inna, ya ayyatu an nafsul mutma'inna. To daga inda ka samu itma'inanin nan, yaya za ka yi ranka ya zamo da tsatsiya? Sai Allah ya ce a bari ku ji, in kuna son ranku ya zama na ratsu, allazina yazkuruna Allah wa tatma'innu qulubuhum. Yazkuruna Allah wa tatma'innu qulubuhum. In kana son ka samu dumanina a nafsu ɗinka to yi zikiri. Ala sai Allah ya ce ku buɗe kullun ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. In ba zikiri zuciya ba za ta nutsu ba. To idan ka zama mutma'inni, wato ka zama mumini kenan, nafsun mutma'inna, sai kai taraki, sai ka je nafsun radiya, fa la ma bujura ta ya yi nafsun mana irji ila rabbiki radiyatan, nafsun radiya. To lokacin da ka kai radiya, duk abin da ubangijin ka ya yarda da kai kai, duk abin da Allah ya da kai ka yarda. Kawai kana sauraron Allah ne, ba kana sauraron wai ya zan yi gobe ba, ya Allah zai yi gobe, me zan samu gobe, a me Allah zai bani gobe. To ka zama nafsun radiya, ka yarda da komai na Allah kenan. Daga nan sai kai taraki, da ka zama radiya sai Allah ya ce to mardiya, radiyallahu anhum wa ralu anhu, radiyallahu anhum wa ralu. To daga nan sai ka kai nafsun kamila. To cikan bakwai kenan an gama. Wasu muminai sukan fara daga nafsun lawama ne, in an yi taraki da zikiri sai a kai nafsun mutma'inna, sun gama. Su ko annabawa daga nafsun mutma'inna za su fara, sai su kai raniya, su kai marliya, sannan su kai nafsun kamila. To haka nafsu yake. Suka ce to kowane mutum da kake ganin shi yana da abubuwa guda uku: akwai sarki, akwai waziri, akwai alkali. Abokin gaba nafsu, wannan su ala kulli alin yuhtasha wa khaliqin nafsa wa shaytana wa asihima wa ihma ma halaka. Ma'ana nafsu dukkan mun nan wa yake son kaskanci? Idan ka ga mutum a kaskanci ba shi ya kai kanshi ba, ya ga kanshi ne a wurin. Tsoron shi baya so. Wa yake son wahala? Duk wanda ka ganshi a wahalan nan ba shi ya kai kanshi ba, nafsun shi ne baya so. Eh, wa ya kai kanshi talauci? Ba mai so. Wa ya kai kanshi yunwa? Wa ya kai kanshi dai ga yana abubuwa da ya kaskanta. To duk ran kowa, kowane rai yana son ɗaukaka, kowane rai yana son wadata, kowane rai yana son ilimi, kowane rai yana son kuɗi, kowane rai yana son mulki. To shi nafsu ɗin duk halin da ya gan shi in ba na daɗi ba ne shi baya so. Bautan Allah akwai wahala. To da zaran kayan nafsu baya so sai dinga fizgo ka, sai shaiɗan ya dinga taimakon shi. Shaiɗan zai ce ya za ka yi karin jaye su? Sai aka ce to kana da sarki da waziri. Me ya sarki a jikin mutum? Ruhi kenan. Ya salika nan ruhu, kullu ruhu min amri rabbi. Ruhu shine sarki. Hankali shine waziri, zuciya shine alƙali. To in aka samu alƙali ya lalace, shi zuciyar nan, to shi kenan sai shi ruhin nan da shi hankalin nan sai ta karɓan umarni wajen shi: je ka yi albasha, je ka yi aikin banza, je ka yi lalata, je ka ci mutuncin mutane, je ka je kaza. Idan zuciyar ya gyaru kuwa, sai ruhin nan da hankalin nan sai su ɗauki aikin kirki. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna fil jasadi mulghatan idza salaha salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Ba za ka iya samun gyaran zuciya ba sai ka samu ulama'u tazkiyatin nafs. Yana yiwa kana sallah, kana zakka, kana azumi, kana haji, duk za ka iya yi, amma shaidan na ɗiban rabon sa ce. A wajen tauhidin ka ya ɗibi rabo, a wajen sallan ka ya kwashe ka ya kai ka yawo, a wajen zakkan ka yi rabi da rabi in ma ka yi, a wajen azumi Maganganu dai iri-iri ga yanan wanda ya duk hanyoyin da ake samun alkhairi a cikin azumin, shedan sai tare maka. Na farko kai ta gaddama, kai ta gaddama zuciyanka da ke ni ban yadda ba, ba wa adalci. To daga nan da kace ba adali, kai ma ba adali ba ne. Kana cewa Allah bai yi adalai ba kenan. Akwai lokacin da Allah bai da adali? Cewa ba adali yanzu kai ba adalci, ba adalci ba ne sam. Duk lalacewar mutane akwai na kirki. Manzo Allah ce duk inda musulmi suka taru guda 40 akwai ɗaya na Allah. To ka gama duk duniya ka ce wai ba mai ba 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 mutum adali, to kai ne adali. Kaga a nan to nafsun amaratin bisu'i kenan, nafsun lawama kenan. To shi za sai kai ta ɗaukar shedan ya shigar da kai ne, shigar da kai ne. To in kana da ulama'u tazkiyatin nafs, sai ce to maganin zuciyar nan da farko tukunna ba dai Dauda ba, to ga likita, ɗebi ƙwaya 100 na istighfari ka sha, ɗebi ƙwayar salati ka sha, ka dinga la ilaha illallah. Kaga shedan ɗin nan da yake yawo a zuciyanka shine bulalansa, shine bulalansa. Da zarar ka bara la ilaha illallah, la ilaha, shedan ya gudu. Da zarar ko ka ce baka yi la ilaha illallah ba, shedan ko na tare da kai. Annabi ya ce inna shaytana la yajri min ibni adam majrad dam. Yanda ka san jini na gudu a jikin dan adam bai tsayawa saƙon, haka shedan yake da mu. Fara sallah ka gani in baka gan shi ba. Kana fara sallah tuna gona, tuna kasuwa, tuna kaza, har annabi ya ce wasu aktafahu ku manna sahu a wajen sallah, ina ganin shedan kamar dan tunkiya yana shiga nan yana fita, dan ya bata muku sallah. To haka ne nafsu ɗin nan, nafsu shine ya kamata mutum ya gyara da yawan zikiri, da yawan salati, da yawan kusata ga Allah.